A wani mataki na tausayawa waɗanda ibtila'i ya afkawa a jihar Sokoto, gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Ahmad Aliyu ta tallafawa 'yan gudun hijira waɗanda rikicin ta'addancin 'yan bindiga ya raba su da mahallansu. Gwamnatin ta tallafawa 'yan gudun hijirar ne waɗanda suka fito daga yankunan da ke jihar ta Sokoto, inda aka raba musu kuɗaɗe, kayan abinci kamar masara, shinkafa da makamantansu domin ta rage musu raɗaɗin halin kuncin rayuwar da suke ciki. Su dai waɗannan 'yan gudun hijira sun fito ne daga ƙauyukan Dabagi, Asarara, Bubuɗe, Salau, Rakomni, dukkansu a ƙaramar hukumar Dange Shuni na jihar Sokoto. A lokacin wannan rabon kuɗaɗe da kayan abinci, wanda ya wakilci gwamna a wajen taron, Honorable Nasiru Shehu Bodinga, ɗan majalisar da ke wakiltar Bodinga, Dange Shuni da Tureta a majalisar tarayya, ya bayyana makasudin raba wannan kayan tallafin.
Saƙo ne daga mai girma gwamnan jihar Sokoto ya bayar a kawo muku domin sanyaya muku da tausaya muku irin wannan yanayi da ibtila'in da ya kawo mana na wannan ɗan ta'adda a wuraren zaman ku, domin kuka bar wuraren ku kuka zo wannan garuruwa na Dange da sauran wurare. Muna roƙon Allah shi kawo sauƙi, kuma ina jajanta muku ƙwarai da gaske. Ya ce a kawo muku wannan abinci domin ƙara sanyayawa da tausaya muku. Ku yi amfani da wannan abincin domin ku ci, ku ba iyalinku da sauran maƙwabtanku kafin Allah ya kawo mana sauƙi da ɗauki. Kuma ku ci gaba da yi mai addu'a, kuma ku ci gaba da gwamnati addu'a, kuma ku ci gaba da lokacin da kuke sallah ku yi addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan mutane da suka addabe mu, suka hana mu zama lafiya cikin wannan ƙasa. Allah shi da iyawa ya iya muna. Kuma ana tabbatar muku insha Allahu daga mai girma gwamna, insha Allahu bisa ga addu'an za ku yi, za a ɗauki matakai, kuma ko an ɗauka ma tuntuni ne da za a ga insha Allah kun koma wuraren zaman ku, kun ci gaba da abubuwan da kuke yi da lalurorin ku na yau da kullum. Kuma da al'amarin ga Allah, Allah ya san dalilin da yasa wannan abu ne. Kuma idan aka yi addu'a, in Allah da wannan abun zai wuce, zai zama kamar ba a yi shi ba. Amma a sa addu'a ƙwarai da gaske, a sa gwamnati addu'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ci gaba da kama mishi, ya ƙara mishi jagora, ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa, ya ƙara ma gwamnatin shi albarka, ya ƙara ma wannan gwamnati samu albarka. Gwamnati ce mai sauraron jama'a, gwamnati ce mai sauraron kukan jama'a. Kun ga abubuwan da aka yi kwana 2 da suka gabata, mun je tun daga nan har Tureta, mun zagaye, mun abin da ake ciki, an jajanta wa mutane, kuma an jajanta muku shekaran jiya, jiya an jajanta muku, yau ga abinci an kawo muku da kuɗi domin ƙara tausaya muku.
Shi ma a nasa jawabin, Honorable Aminu Magaji Bodai, shugaban ƙaramar hukumar Dange Shuni, ya yaba wa gwamnan jihar bisa wannan tallafi da kuma tausayawa waɗannan al'umma da ya yi.
Tun lokacin da abin ya faru ga mutanenmu, mai girma gwamna ya naɗa kwamiti mai ƙarfi a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna. Ya zo ya yi muna jaje, ya tambaye mu matsalolin da annan, kuma duk mun haɗa mai. Allah cikin iko ne kuma ya sa mai girma gwamna ya ba da tallafi wanda ya ce a ba waɗannan mutanen na abinci da kuɗi domin ragewa, ba cewa ya musu zai musu maganin wannan abu dai, a rage raɗaɗin wannan matsalar da Allah ya kawo muna. Muna roƙon Allah ya saka mai da alheri, Allah shi mai jagora, Allah shi kawo mana zaman lahiya ƙasar nan. Muna ƙara roƙo ga mai girma gwamna da ya sa a ajiye mana jami'an tsaro a Dabagi domin ƙara samun zaman lahiya ga waɗannan yankuna namu. Muna godiya, Allah ya saka mai da alheri.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi na kayan abinci da kuɗaɗe sun bayyana godiyarsu kamar haka.
Sunan garinmu Dabagi. Mun gode da taimakon da mai girma gwamna ya bamu. Allah ya saka mai da alheri.
Mun gode da taimakon da ya mana. Allah saka da alheri. A muna godiya.
Batun 'yan gudun hijira dai a arewacin Najeriya batu ne da ya daɗe yana ciwa yankin tuwo a ƙwarya, sakamakon yadda 'yan bindiga ke tarwatsa ƙauyuka da dama a yankin. Sai dai gwamnatocin sun ce suna ƙoƙarin shawo kan lamarin. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Sani Yusuf, Nasarawa.